Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya yi wa Kawu Sama'ila martani. Mutum 20 sun tsere daga cibiyar horas da nakasassu a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsaran mu daura. Wasu daga cikin waɗanda aka kama tare da tsare su a cibiyar horas da nakasassu a birnin tarayya Abuja da ke kauyen Kuchiko da ke bayan garin Gwari Abuja sun tsere daga wajen. Wasu al'umman yankin da suka zanta da Aminiya sun bayyana cewa waɗanda suka tseren da ba su gaza mutum 20 ba sun gudu daga wajen ne a daren ranar Lahadin da ta gabata, inda suka nemi taimakon abinci da kuma takalma daga jama'ar da suka haɗu da su yayin tserewar tasu. Ɗaya daga cikin majiyoyin ya ce mutane da suka tsere sun nuna cewa sun fuskanci matsalar rashin ciyarwa guna da musgunawa bayan kama su da kuma zaman su a wajen. Aminiya ta ba da labarin yadda mabaratan ke ci gaba da wasan ɓuya tsakanin su da jami'an duba gari na Abuja da ke kama su akan titi tare da jefa su a moton a kori kura tun bayan cikar wa'adin da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayar kansu bar yankin ko kuma su fuskanci kamo. Bayan cikar wa'adin a ranar Lahadi a makon jiya, ayarin jami'an waɗanda ke samun rakiyar jami'an tsaro ciki har da sojoji sun yi ta kama mabaratan tare da masu sana'ar bola jari da kuma masu taɓin hankali. Bayanai sun ce waɗanda suke gudun sun tsere ne ta katangar bayan gida a maimakon bi ta mashigarta, inda jami'an tsaro da aka kara adadinsu a cibiyar suka fi mai da hankali a kai. Yunkurin wakilin Aminiya na ji ta bakin jami'i da ke wajen akan lamarin bai samu nasara ba, amma a lokacin da ya kai ziyara a ranar Asabar da ta gabata, inda sun ce hakan ya saɓawa dokar aiki har sai idan sun samu izini tukunna. Sai dai a bayani da babban jami'in da ma'aikatar ta naɗa don aiwatar da dokar kamen, Mr. Peter Olumiji, ya karyata aukuwar lamarin, sannan ya ce ana ƙarfafa tsaro a wajen. Ya ce hukumar tabbatar da walwalan jama'a ta Abuja ce ke da alhakin ciyar da waɗanda aka tsare da su tare da ba su horon sana'a ga masu sha'awa ko kuma mayar da su zuwa yankunansu na asali ga masu buƙatar hakan, in ji shi. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashim Dungurawa, ya yi wa Kawu Sama'ila martani inda ya bayyana cewa ba shi da alkibla kuma giyar mulki ce ke ɗiban shi, shi yasa ya manta inda ya fito. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya bayyana hakan ne yayin zantawa da Premier Radio kan rigingimun da yake faruwa cikin jam'iyyar NNPP da ma ƙungiyar Kwankwasiya. Ga kaɗan daga cikin bayaninsa.
To, na farko dai shi Abdurrahman Kawu Sumaila, kamar yadda kika sani, yana yawan da'awar shi almajiri ne kuma mai ilimi ne na addini, amma da yawa abubuwan su a wannan karan yana ba mutane mamaki. Sai ya ce ai hagu, sai ya ce ai dama, sai ya ce ai hagu, sai ya ce ai dama. Abun yana ba mamaki ƙwarai da gaske. Kuma ba komai ne ya ja mai wannan ba illa koshi da giyan mulki da yake kai na cewa shi sanata ne kuma yana riƙe da kwamitin mai na ƙasa a majalisa. Wannan ya sa ya manta ma asalin inda ya zo ya tafi da irin gudunmuwar da muka bashi da irin yadda aka yi aikace-aikace. Allah ya ba mu nasara gaba ɗayan mu. Kuma na je na cewa da kansa ya yarda ya ba da gudunmuwa kuma mun bashi gudunmuwa, amma yanzu kuma a ɓangaren tafi da gwamnati yana nema ya ja daga ya nuna shi ma guda ne, kuma dole ma sai an yanda yake so. Duka wannan abubuwan dai ba daidai ba ne, kuma mai girma gwamna bai da alhakin ya kori wani daga jam'iyya. Wannan aikin jam'iyya ne. Mu kuma kullum burin mu shine jam'iyyar mu ta ƙara yawa, ƙara samun mutane, ko ba ma so mu kori mutum samu mutane su tausaya masa akan ba a masa daidai ba. Shi yasa a kullum idan irin wannan ya faru muke bincike kunnon mu a ƙasa domin binciko dalilin da ya sa wannan abun, ko mu gane wani irin hukunci ya kamata a yi masa domin kada ya ce an zalunce shi, kada kuma al'umma su ce ba a masa daidai ba, tunda duka harkar mutane.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.